الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Talata 25 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 6 ga watan 7 na miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda muke duba wannan sura wacce take da fito mana da kima da daraja da kadari na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kamar da muke faɗa kullum, shi Alqur'ani dai gaba ɗayan sa dama manzon Allah yake bayyanawa, manzon Allah yake kirari da abin da kake ganin yaban ne da ma abin da baka ganin cewa wannan abin yabo ne, to yabo ne ga Sayyidina Rasulullah, girmamawa ce. Saboda gaba ɗayan littafin an baiwa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama don girmamawa. Kuma tabbas kai kawo cikin Alkur'ani da karanta shi da tadabburi a cikinsa, a nan ake samun madadi na imani. A nan ya kamata musulmi ya dinga kai kawo, haka mumini ya dinga kai kawo yana roro cikin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye cikin mu'jizozi da halayyan nan ta Sayyidina Rasulullahi, domin halinsa Alkur'ani. Kamar yadda aka tambayi Sayyida Aisha, aka ce ya halin manzan Allah, ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'ar manzan Allah Alƙur'ani. To wannan sura ta Suratu Tauba akan aya ta 6 za mu ɗaura a yau. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk inda suke a duniya, matuƙar sharɗinsu ya cika a shafin nan na fasahar sadarwa na Facebook, shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiya na Aminu Mai Diwani Tudun Wada Bakwai, ko shafin Aminu Mai Diwani, duka a manhaja ta Facebook. Hakanan wanda suke tarawa akan manhaji na YouTube, wanda za su samu a shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko waɗanda suke samu a muryoyi daga WhatsApp ko Telegram ko dukkanin inda ake isar da saƙo, domin saƙon na Allah ne, saƙon na manzan Allah ne. Wannan aya ta 6 a cikin Suratul Tauba, a wannan tafsiri na firiya da tafsirin nan na Shehul Islami wa Sa'adatul Anami. Aya ta 6, abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake ya gaya wa mu'minai, ana gaya wa mu'minai na duniya, asali dai sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wal muradu abinda ake nufi dukkanin mumini, ko ka ɗauka dukkanin musulmi ma kafin ya kai gidan imanin, amma dai shi mumini saboda ya kai matsayi a cikin musulunci, sai Allah ya masa promotion, ya ɗaga darajarsa, ya kai shi gidan imani. Domin daman matakan kamar yadda muke faɗa, shi addini ya tattaro abubuwa ne guda uku: akwai al'islamu, akwai al'imanu, akwai al'ihsanu. Ba dukkanin musulmi ne mumini ba, amma dukkanin mumini musulmi ne. Ba dukkanin mumini ne musini ba, amma dukkanin musini mumini ne. Saboda haka in bawa ya yi imani, to kada ya tsammanin za a bar shi kara zube, babu tsunkune-tsunkune, ko ba jarrabawa, ba imtihani, ko ba ibtila'i. A'a, shi mai imani kada dai ya roki cewar yana nufin Allah ya jarrabe shi. Kar a kai haka, kaka ce kai ka shirya Allah ya jarrabe ka. A'a, wala yabtalina Allahu bizayyi wal hawa na'ishu alal baydali yawmi liqa'i. Kada Allah ya jarrabe mu. To amma tunda sunna ce ta Allah, mai masu imani yake jarrabawa. Asiban nasu an yi tura ko an yi kulu amanna wa hum la yaftunun. Allah sai da ya buɗe da harafi na muqatta'a, yace alif lam mim, hasiban nasu an yi tura ko an yi kulu amanna. Wai mutane suna tsammanin za a bar su kurin kara zube kawai dan ka ce ka imani da baki kawai, ba a mutsuka ka ba, ba a dandaka ka ba, ba a nika ka ba, ba a gurza ka ba, an bayyana wa da halitta kai. Domin sha Allah dama ya san ka, ya san ka azal abad ne, amma saboda a bayyana wa halitta kai, Ko kai kan ma a bayyana maka da kayan haƙurin ko baka yi ba, in baka yi ba ka sani, in ka yi ka sani. Shine mumini haka Allah ya yi shi. Shi yasa mutumin da ya zo ce da manzo Allah, ga 'yata ka aura, wannan yattawa lafiyar ta ko rashin lafiya ba ta yi, saboda tsantsar wai falalarta, ya ce ai muminin da ba a jaraba sa babu alhairi da yawa a cikinsa. Saboda haka shine wannan aya da irin wannan ce. Allah ce am hasibtum, ko kuna tsammani ne kawai an tutura ku za a bakku kara zube? Kai mumini yanzu kana nufin kawai sai a bakka ba dan talauci talauci ba ya rashin lafiya haka, ba wata yan tsana, ba wata wani yan suka, babu wani dan kazafi kazafi, babu wani dan sharri sharri. To ayin imanin ka ya kai imanin har kana kabarin ma sharrin ake ma. Kuma mun ga waɗanda suke yi muminan suna kabarin ma tonan silili ake masa kazafi da sharri, wai sun mutum ma ba za a masa ba, sai an bi su har kabari ne masa sharri. To wannan shine abin da ake so ka gane in gane. Alga wata malam, kada dan ka ji wani dan tsunkura tsunkura ka dinga waige waige, haka form din yake. Allahu ma alaihi khadiya wala a karan kansa ko ya'yansa ko wani ko wata dukiya tasa, wanka ake masa sai ya gamu da Allah lafiya lafiya. Wanki ne da wanka ake masa saboda ya je gurin Allah lafiya. Kuma ko da masu mukami na makarantunmu na zamaninnuka, babban jarabawa, babban kwali, babban kwali, babban albashin an ɗauke ka aiki, sai ga ai jarabawa da za a yi wa ɗan primary one, ai ba ita za a yi wa ɗan jami'a ba, ai bai san me aka rubuta ba kuwa in aka yi haka. To haka matakai na imani suke. Saboda haka ya kamata musulmi mumini ya daɗa sanin wannan, saboda ya san cewa haka abun yake. Kuma walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Haka abun yake, ka saya haka. Amma sai tun kuna tsammani an tutura ku kawai sai a bakku, sai a bakku lafiya lafiya ku yi ta dawa. Walamma ya alamillahu, walamma ya alamin lahu allazina jahadu minkum, shikenan sai abaku Allah bai bayyana ba, ai ba wai ya sani ba, ya sani. Shikenan sai abaku Allah bai mutsuka ku ba, mu shiga ku cikin rana, cikin yaƙi, ku cikin wahala, kuma a ce ku fito ba. Sai an jarraba masu imani, masu imani su bi manzan Allah. Munafikai su zo su dace inna biyutana aura وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخل عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبسوا بها إلا yasira. Surar da muka baro a cikin surori da muke tattaunawa, ai suratul azab ta gaya mana wannan. Allah tabaraka wa ta'ala to irin wannan yake da gaya mu ne. Shikenan Allah bai bayyana ku tsakanin ku kun gane juna ba. Allazina jahadu, bai bayyana waɗanda suka yi yaƙi ba, minkum daga cikin ku da ikhlasi, bai bayyana su ba. Walam yattahiru min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Allah bai bayyana waɗanda duka ya duka suka ce sun bar Allah ba, duka ya duka suka ce sun bar manzo Allah, duka ya duka ibtila'i ibtila'i suka ce sun bar mu'minai. Kawai sai abu kawai ku ci burin burin. A'a, halaran Allah ba ta burin burin, sai an yi keke da keke, sai an haska ka da cocila, sai an fito da kai rana, sai an fito da kai an ganka tukuna. Ba wai burin burin ba ne haka. To har yanzu fa haka zama na kawai ai muna da ima, ai muna ƙauna annabi, muna son annabi. Eh, kana son annabi, an ji ka faɗa, to ayyukanka suna kwaikwayon na annabi? Kana kwaikwayon irin haƙurin annabi? Kana kwaikwayon tawazu'un manzan Allah? Kana kwaikwayon gaskiyar manzan Allah? Kana kwaikwayon kyautar manzan Allah? Kana kwaikwayon haƙurin annabi? Kana sadar da zumunta kamar yadda annabi ya umarce ka? Kana yin afuwa? Kana taimakon halitta? Annabi ne ya ce ka yaka, ba wai kawai da zarar baki ba. In dai maganar baki ne, wato kamar yadda wani mawaƙi ke cewa kalmar harshe na san wannan, ba sai ka gayan ba. A zuci ake ƙaunar Allah, a zuci ake ƙaunar manzo. Ya ce Allah samu ga annabi Muhammadu. Wani masoyin annabi ne daga cikin mawaka kuma mashahuri, kuma yanzu ba a yi kamar san ba, ya tafin amma cin abinci ake da shi saboda yawan annabi waƙa, kuma yawan shauti ya waƙa, kuma ya yi wa salatul fati waƙa. Mai kirarin sa bambaɗansa yana zaki bakon shehun kaula, haka ya faɗa. To saboda haka kawai da baki za ka faɗa, wallahi sai ka yi aiki. Kawai Allah bai jarabe ku ba sai ba kawai ku ci ba amayya. A wallahi sai an yi amayya, sai an shiga ɗakin jarabawa, sai ka zana ta kuma ba sa ta amsa, sai ka yi da kanka, kai za ka zana da kanka halinka ya fidda kai. Shine walam yattakhidhu min dunillahi. Allah sai da ya mutsa su tukuna an gani sun bayyana cewa duk wahalar da suka sha sun riƙe. Walam yattakhidhu, ba su riki Wato walijan abokan sirri ba, min dunillahi, ba Allah ba, ba su riƙe abokan sirri ba sai manzo Allah, ba su riƙe abokan sirri ba sai mu'mini. Amma kawai wahala ta sa ka bar Allah, ka bar manzo Allah, ka bar mu'mini. Waɗannan abubuwa guda uku su Allah yake gaya ma a cikin yaran Qur'ani. Walillahi izzatu wa lirasulihi walil mu'minina a cikin waccan sura ta munafiki. Duk fa irin waɗannan surorin ne, da suratul azab da muka gama, da wannan surar da muke ciki a yanzu, da irin su suratul baqara, da irin suratul munafiqin, irin su ne suke gaya maka girman manzon Allah, girman Allah, girman manzon Allah, girman mu'minai. Mutumin da yanzu ya ce ba ruwansa da mu'minai, to yana nuna ba ruwansa da manzon Allah ne. Wanda ku ba ruwansa da manzon Allah, ba ruwansa da Allah. Karatun iri ɗaya ne. Duk inda ka tafi alqur'ani yufassiru nafsahu bi nafsihi. Alqur'ani yana fassara kansa da kansa. Saboda haka duk inda kaga mutane masu salaha, mutanen kirki, yi ƙoƙari ka haɗa kai da su. To in ka haɗa kai da su, kuna tare da annabi. Amma matuƙar ka sa gaba da adawa da kazafi da sharri ga muminai, to kai a zamanin annabi in ka zo ɗin ma, tunda kai makiyin muminai ne, kai makiyin annabi ne. Domin muminai su ne masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce sai ya mutsuka ku, sai an mutsuka aya tukuna dan a bambance ta. Ya zamana ba ku riƙi wani Allah ba, ku riƙi wani manzan Allah ba, ku riƙi wani muminai abokan sirri ba. Shine bidana auliya. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah masani ne da duk abin da kuke aikatawa tun kafin yayi ku ya san aikin ku. Tun kafin ku zo duniya ya san me za ku, ya san aikin ku. Bari dai kadai ana bayyana wa duniya ku ne, kar ku ci da ba hamayya, a sai an tantance ku. Shine abin da wannan aya ta 16 take faɗa. Sannan aya ta 17 Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi. Mushrikai a matsayinsu na mushrikai ba abin da za su yi na su raya ɗakin Allah. An hana, tunda daman wasiƙa ce bara'atun min Allah. Mushrikai ba su da halin da ba su kai matsayin da za a zo a ce sun kai matsayin da za su yi raya ɗakin Allah ba. A'a, mumini shi yake raya ɗakin Allah. Shine ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Matukar sun shaida wa kansu da kansu su kafiran ne, to ba wani magana zo ce za su raya ɗakin Allah, su ja baya. Tunda dama su bara'a ce, su ja baya, su bar musulmai muminai su zo su za su raya ɗakin Allah. Shine ula'ika habitat a'malu. Su mushrikai kafirai su ne wanda aikinsu ya lalace, ya ɓaci, ya ɓalɓalce, aikinsu ya ɓalɓalce. Habitat a'malu li'adami sharɗiha, saboda sharaɗin aikin. Shi sharaɗin aiki ka yi a baka lada, musulunci, sannan imani, sannan ihsani, matsayi bayan mataki ne. Farko dai musulunci. Mutumin da ya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine musulmi. In yi sallah sai a bashi lada, in yi azumi sai a bashi lada, in yi zakka sai a bashi lada, in yi aikin haji sai a bashi lada. Saboda me? Saboda an ɗauke shi da takardar ɗaukan aiki, ofarsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma wanda ba a ɗauke shi ba, ya je wani yana aiki, a gwamnati ma bata san da shi ba. To gwamnatin Allah, idan mutum ba musulmi ne, in ma yayi ba za a bashi lada ba, sai dai yayi isani, to sai a bashi ta wani ɓangaren kawai, amma ba lada na cikin musulunci ba. Ko a ƙara masa lafiya, ko a ƙara masa kuɗi, ko a ƙara masa dai wani abu da yake so a farin cikin rayuwarsa, shikenan an sallame shi a duniya. Amma ladan lahira kam wanda za a gamu da Allah, to wannan ba a ɗauke shi musulunci ba. Wannan shi musulunci, sannan imani, matsayin da za a dinga baiwa mumini a matsayinsa musulmi mumini, to albashinsa ba irin na musulmi ba ne, ya danganta. Kamar yadda ka sani, aikin wuni daga ƙarfe 7 zuwa 12, akwai wanda zai yi 1,000 za a bashi, akwai wanda zai fita aiki wani 500 zai samu a wani lokaci, wani ma 300 zai samu, kai wani ma sai daga 7 ɗin zuwa 12 sai zama ko naira 1 bai samu ba. An gane yayi. Akwai wanda kuma daga 7 ɗinsa zuwa 12 sai ya samu miliyan, wani sai ya samu miliyan 10. Yanzu ribar Dangote misali daga ƙarfe 7 zuwa na safe zuwa ƙarfe 12, in dai gari yana aiki lafiya lafiya a kamfanoninsa, miliyan nawa kake gani za a samu? Shi ya sani, Allah ya sani. Ko kuma shi ma bai sani ba, domin wataƙila a cikin ma'aikatan an samu wani sai ya cuwa, sai ya yanke dan wani abu, ya tsunkune can, ya tsunkune can. To saboda haka ya danganta. Shi musulunci yana nan a yanda ya tsara. In ka tafi a imani, in ka tafi a isani, aikin awa ka sai ya zama awa 10 wani. Haka dai abin yake. Kuma duniya ta nuna mana wannan, ba wai ɓoyewa ce ba, abin a fili yake.
Yauwa, saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ayyukansu ya lalace saboda ba su da sharaɗi, sharaɗin ba su musulunta ba. Wafin nari hum khalidun, su masu dawwama ne a cikin wuta, masu dawwama ne. Bari mu ji suwaye suke raya masallaci, suwaye cancanta su raya harami, suwaye cancanta su raya masallatai. Allah tabaraka wa ta'ala ce innama, ya kawo adatul hasar kadai dai, babu ƙari babu ragi, ka sani magana kat. Innama ya amuru masajid Allah, haƙiƙa wanda yake raya masallatan Allah waye? Man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah, shine in an ga yana raya masallatai da ginawa da gyarawa da sallah da ayyuka na kirki a ciki, mai imani ne kadai yake raya masallatan Allah. Wal yawmil akhiri, wanda ya imani da lahira, wa aqama salata, ya tsayar da sallah, wa atar zakata, ya ba da zakka shi muminin, walam ya khasha illa Allah, kuma bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Fa'asa ula'ika, to irin waɗannan da muka lissafa siffofin nan nasu dab suke an ya kunu min almutadina, su zama daga cikin shiryayyu. Allah ya sa mu cikin su. Aya ta gaba za ta sauka ne dangane da ainihin Abbasu ɗan Abdulmutallib. Ita aya ta 19 kenan akan maganar Abbasu ɗan Abdulmutallib kafin ya musulunta. Wata rana Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu sai gamu da Abbasu, sai ya ce kai, amma su Abbasu gaskiya ku ne mafiya sharri, har yanzu ba ku musulunta ba. Ai a halitta babu sharri irin ku, kaga dan uwansa ne a jini, amma tunda musulunci ya raba, imani ya raba, shine Sayyidina Ali yake gaya masa wannan. Yace kuma ka kalli irin wannan ƙarfi na garaza ta imani ga Sayyidina Aliyu. Ai shi Abbasu ma a shekarun duniya ya wai manzo Allah shekara 2, amma a girma annabi ne gaba, dan a girma ba gaba da annabi sai Allah. Sai Allah. Saboda haka Sayyidina Ali ya ce da Sayyidina Abbas, kai amma fa gaskiya kuna da sharri, sharrin ku yayi yawa, har yanzu kun yi jara'a saboda tsaurin kai, har kun fitar da annabi daga Makka. Kai amma wannan sharri yayi yawa na ku, ku fitar da annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka, kuka aikata kaza na shirka, har ma so kuke wai aiwa annabi sallallahu alaihi wasallama kwabda. Sayyidina Aliyu ne yake gaya wa Sayyidina Abbasu kafin Sayyidina Abbasu bai musulunta, muke kawo wannan hikaya. Sai ce kun yi kaza, kun yi kaza. Shine sai Abbasu ya ce a'a, tsaya Ali, tsaya ka ji, ai abin ba haka yake ba, ku ne fa kuka zo banda laifukan ba abin da kuke faɗa, ku dinka faɗan laifuka, shan giya haramun ne, zina haramun ce, gobuta gumaka haramun ne, kaza kaza, ku kuka zo kuna faɗan laifukan mu. Wai laifukan iyaye, to ai ba daidai din suka yi ba. Shi ko musulunci zuwa ya dan gyara. Sai ce ku kuke faɗan laifuka, ba kwa faɗa komai namu, duk kirkin da muka yi da iyaye da kakanni wai ba kwa faɗa, amma yanzu kawai sai sharrorin mu kawai kuke faɗa. Sai Sayyidina Ali ya ce a yo, kuna da wani abin kirkin nema da za a faɗa, me kuka yi? Wato anan inda mutum ba musulunci ya shiga ba, ai aikin da musulunci zai yaba masa ya samu lada a ciki, aikin cikin musulunci. Amma ko ka zo da kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali, ko an yaba maka, to a cikin musulunci dai baka da lada. Sai ce to ma me kuka yi? Sai ce a'a Aliyu, ka manta mu muke shayar da alhazai, mu muke shayar da alhazai in sun zo daga wato aikin hajji na jahiliya kenan. Yace mu muke shayar da alhazai, mu muke raya masallatai, mu muke garar baki, duk wanda ya zo daga sassan duniya zai ziyarci ɗakin Allah, mu muke ciyar da shi, mu shayar da shi, mu taimake shi da gurin kwana. Yanzu a ce wannan ba aikin kirki bane ba kuwa? Kaga abin aikin kirki ne, amma gashi a wajen musulunci ne. Shine yake cewa amma kawai dai ku dai kun ki duk wannan abubuwan da muke a cikin wato jahiliya kenan, kuna ganin su kun ki faɗa, sai dai ku dinga faɗar wasu abubuwa, kun ki wato kun ki faɗa komai, ku faɗi abubuwa na kirkin mu. So sai wannan aya ta sauka, Allah ya raba rigima tsakanin matsayin Sayyidina Aliyu da kuma sauran muminai kenan, wato tun daga Sayyidul Wujud da sauran muminai da kuma shi Abbasu da yake faɗo wannan magana. Sai Allah ya ce aj'altum siqayatal haji Mun ji suna shayar da alhazai, amma shayarwa ai alhazan na lokacin jahiliya ne, ciyar da su a lokacin hajjin jahiliya ce. Yanzu kwa sanya matsayin masu sikayatar haji, kwa sanya mai shayar da alhazai wa imaratal masjidi da masu raya masallacin nan a jahiliya, masjidil harami, kamar amana billahi, yayi daidai da wanda ya imani da Allah kuwa? A san ya sha ce yayi daidai da wanda ya imani da Allah? Ai matsayinsu bai daidai ba. Wato a nan shi imani ya fi komai. Duk aikin da za ka yi na kirki, matuƙar ba a mai imani kake ba, to wannan aikin ba shi da wata daraja. Shi imani Allah kurin yake dubawa tukuna. Muhallil qalb, mahall al muhall al qalbu, zuciya kadai Allah zai duba ta imani. Za a sanya shi kamar amana billahi wa rabbil akhir, zai daidai da wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Wajahada fi sabilillahi, zai yi daidai da matsayin wanda ya yaƙi a tafarkin ɗauka almar Allah? Wannan tambaya ce, ba zai yiwu ba. La yasawuna inda Allah, wallahi ba za su yi daidai a gurin Allah ba, matsayinsu ba daidai ba ne. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, to matsayinsa ba zai yi daidai da kawai don mutum ya je ya shayar da alhazai, ya yi wani abu a ainihin wato gyara ɗakin Allah ba. Shi Allah imanin ne abin da yake nema kaɗai, shine abin da yake gaya ma wannan, shine fil fadli. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalimai kafirai. Wannan kenan. Wannan aya ta sauka kuma ta gaba ta 20 kenan, raddi ne a bisa wannan aya da muka karanta ta 19, kamar yadda muka faɗa, raddi ce ga shi Abbasu da suke yi ja in ja da Sayyidina Aliyu. Shine Abbasu dan Abi dan Abbasu dan Abdul Muttalib kenan, baffa na Sayyidul Wujud. Da ƙarshe ma dai shi ya ma musulunta a yaƙin Badar, kamar yadda za mu samu a nan gaba ko mun farfada a cikin magana sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma shi Sawi ya kawo a cikin Jalalaini, juz'i na 2, a shafi na 141. Allah tabaraka wa ta'ala aya ta 20 yace: allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah ulaika humul faizun. Ai da wanda ya imani da wanda bai imani ba, ba za su yi daidai ba. Bari dai ku ji, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa jahadu, suka yi yaƙi, shine wa hajaru, suka yi hijira suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa jahadu, kuma suka yi yaƙi fi sabilillahi, a tafarkin ɗaukaka kalmar Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu. Wato kullum anan muna gaya wa musulmi, muna gaya wa musulmi in ya kai matsayin imani, muna gaya mumini, maganar fita yaƙi, wane ya sara a sare shi, ya harba a harbe shi, to fa in an zo maganar yaƙi ana farawa da maganar dukiya ne, da maganar kuɗi ake farawa. Kada wani mutum ya sanya wa kansa rigar yaudara ya ce ai musulunci ba ruwansa da kuɗi. Musulunci da ruwansa da kuɗi. In an zo magana dagar yaƙi, dagar dukiya ake fara kulawa. Saboda haka kada mutane su ruɗu a cikin lamarin addini da ilimin addini da hidima a addini, su ce ai dan Allah kurin ake, ai duk wanda yake dan Allah ba ruwansa da kuɗi. Wannan maganar ba gaskiya ba ce. Aikin Allah da kuɗi ake yi matakin farko, saboda duk inda zaka ji maganar jihadi, dukiya Allah yake barakawa. Ka kalli dai tsantsan rai, tsantsar darajar rai na ɗan adam, wanda a yanzu a wannan shekara ta 1442, ɗan da aka haifa ma yau, ɗan da aka haifa ma yau, diyarsa in an lissafa ma a nairar Najeriya, me Allah ya baka da Allah ya baka jariri? Allah ya baka naira miliyan 102. Kudin ɗan adam kenan, diyar rai kenan a wannan shekara ta 2021. In aka baka ɗa, an baka naira miliyan 102.
Kuɗin ɗan adam kenan a diyya, a kima ta musulunci. In aka baka yan biyu yau, a ce an haifa ma yan biyu, ba wai wa Allah zaka ce ba, an baka miliyan 204 har da yan canji. To amma duk da tsadar rai, duk da tsadar rai, ran jariri miliyan 102, to in za a fita yaƙi sai Allah ya ce wanda suka yi ijtihadi da dukiya tukuna. Da dukiya. Me muke gaya wannan? Musulmai muke gaya wannan. Ina makarantunku na addini? Ina malamanku na addini? Ina al'amuranku na ci gaban addini? Giggina masallaci tukuna kafin masallaci. Ai yanzu magana gina masallaci kafin masallaci. Da yawa wasu guraren da ake masallatai yanzu ba da buƙatar wannan masallatan. Ba masallatan ake da buƙata ba, masallata ake so ka gina. Gina musu gurin sana'a, gina musu wasu abubuwa wanda za su rayu. Gina masallaci kafin gina masallaci, sannan gina makaranta kafin gina makaranta. Domin malami shi ake ginawa ilimi ya tabbata, ba makaranta ba tukuna. Idan malami ƙwararre ne, ko a gindin gawo zai koyar da ilimi, kuma cikakken ilimi.
Gaskiya.
Idan malami ƙwararre ne ya ƙware, ko a gindin kuka ko bagaruwa ko gindin ɗorawa zai iya koyar da karatu mai kyau. Amma idan babu malami, komai ginin da za ka yi da bayan gida mai kyau, ɗaki akwai AC, akwai tebura, akwai, ba malami, to ba abin da za a yi.
Gaskiya.
To saboda haka gina makaranta kafin makaranta, gina masallaci kafin masallaci. Yawaita masallatan ma wasu malaman suna gani yawaita su bid'a ce, saboda rarraba kan mutane ne. Wane shi sai ya zama liman, wane sai ya zama, a ta rigima. To saboda haka shi musulmi kada ya ruɗu cewar musulunci ba buƙatar kuɗi, ba gaskiya ba ne. Muna magana da mutanenmu ne na arewa ba. Yawa, dan kada wani wanda yake nesa ya ji a karatun haka ya ce, a muna magana ne da mutanenmu na arewa, saboda a cikinsu Allah ya yi mu. Da yawa a lamarin addini za ga mutumin arewa bai cika kulawa ya ba da gudunmawa ba. Wani sai an gangamo taro sannan za a zuga sannan zai bayar. Wani ma in ya bayar yaudara yi. Sai an dinga masa ana dan Allah ka kawo. Kaji ya zo cikin jama'a ya ce ya bayar, amma ya ki bayarwa kuma. Da yawa al'umma suna da abin da za su wuce makarantun addini. Ba sai an je an roƙe ka ba, zo ka tambayi jagororin makaranta me kuke da buƙata. In ma baka taimaka addini ba, shi ba Allah zai karɓa ta wani gurin. Allah zai karɓa ta wani gurin. Mafi sauƙi ya ɗora ma ko rashin lafiya ko a 'ya'yanka ko a matanka. Amma mafi bala'i wasu ba nasu ba ne, sun bari ka tara zo su ma ziyara. A hakika wai koro su, wai turo su, me su zo su ce kawo, kuma mutum ya bayar, in ba sa ba su dake shi, in ba sa ba ma su kashe shi. To shi Allah in ka ki bin sa ta ruwan sanyi, wallahi akwai na ruwan zafi. Saboda haka musulunci buƙatar taimakawa dukiya yake. Kada ka tsayawa musulunci wato ai malamai ba ruwansu da duniya, ba ruwansu da kuɗi. A'a, ba haka aka ce ba, alaga ta malam. Kakka jahilci kanka. Abinda aka ce kada kuɗi su hallaka ka, in ka samu mai kai da su, in ka samu mai kai da su shine abin nema. Jahadu wa jahadu fi sabilillah bi me? Bi amwalihim, sannan ina wa anfusihim, sannan kawunansu. In ji wa, in ji Allah, in ji Allah. Ya an samu malami cikin kazanta, cikin yayi, cikin waye, ana ba duniya yana ba su, kuma yana santa. Kai da kanka da ba zai ce wali, a kaga malam, in kana son kuɗi, kana son kuɗi, amma ba ce kai sata ba, ba ce kai damfara ba, amma ba a zo a ce ai mu na Allah ne, ai mu, a'a, Allah ga ta Allah san kai na Allah ne. Yanzu da aka zo rabon arziki, akwai ayar da take nuna ma ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Ɗazun nan nake fitowa ina jin wani labarai, wasu gwamnoni na wani ɓangare sun yi taro suna magana a bisa arzikin man fetur, in an kasa ɓangaren inda ake haƙowar ga kaso da za a ba su, kaji to an yarda da wannan misali. Suna tattaunawa akan za su doka ɓangaren da ake haƙowa ga kason da za a ba su, kaso cikin kaza za a ba su. Kawai sai na tsai, sai na ce to ai wannan wato mataki ne na tattalin arziki. Ƙur'ani ya yi wannan maganar. Wa'lamu annama ganimtum sai yau an lillahi khumsahu. Hatta a fagen yaƙi in an je Allah ya ce to a raba biyar, ɗaya cikin biyar na Allah ne. To, ganin Allah kai na annabi ne. Allah ga wata malam. Daga nan in annabi ba rai na ahlul baiti ne, saboda a nuna ma irin wannan kaso a musulunci. Tunda wa ya zo da musulunci? Manzo Allah.
Wa zo da Qur'ani? Manzo Allah. Wa zare yaƙin? Manzo Allah. Sai ce to wa anna lillahi khumsahu, shi ce wa rasul ko na ba Allah da manzo Allah. To da na Allah da na manzo Allah da ni gurin wa za su dawo? Gurin manzo Allah. To saboda haka sai su dawo gurin Ahlul Baiti a doka, a shari'a ta musulunci, a ƙasar take ta musulunci. To irin wannan kason akwai shi, saboda nuna mana tattalin arzikin kasa. Saboda ka kasa riga musulunci ka je ba ruwanka da kuɗi. Mu kam Allah ya kawo kuɗi masu albarka.
Amin.
Mai musulunci hidima, mai janibin Annabi Muhammad hidima. Amma ba daidai ba ne mutum ya zo ya shi ba ruwansa da duniya, malaman yanzu duk an alaga ta malam, kai ma kana santa, kana da kakkai ƙarya, kakkai yaudare kanka. Allah ta kuɗi ya fara. La yastawi minkum man anfaqa min qabl fatahi. Eh, ka ji dai Qur'ani yana sake fassara ma kansa. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatal. Man anfaqa, kaje anfaqa fa sai wanda suka ciyar tukuna. Da me yake cewa? Ba da dukiya ba. To yana da kyau musulmai su gane, ka fito da kuɗi ka taimaka wa lamarin addini, ka taimaka wa lamarin addininka, ka taimaka wa ƴan uwanka da dukiya. Alaka tunda yanzu ba yaƙin ma kake fita ba, wani yaki ma kake fita yanzu? Wani yaki za ka yanzu? Kaga kenan mu'jizar Qur'ani tana da bayyana. Sai aka fara da cewa ita cewa tana nan har abada. Yakin fa, yaki ko yana nan a rubuce yi ake yanzu. A za ka yaƙa bayan sun fi ka kayan faɗa, sun fi ka kuɗin, sun fi ka dabara, da takobi za ka tafi ko da kwari da baka, ku dubu, wani na daga gefe sai sa rumar kwataro ya ɗame ku. Allah ya kare mu. Ya muwale karatu ne wannan mai zurfi wallahi malam, saboda al'umman mu suna da ƙarancin taimakawa addini. Sai ga wani ma lokaci malamin ya yi sallah ɗauko soyayyen ₦20, wani ma sai ta yage saboda tsaban mugunta. Wani ma ₦5 zai ɗauko sai ta kyakkece, wai in ya je gurin mai sayan kaya za a ce kai wannan ta yage, wai sai ya ɗauko ya ba malam, ko wani burtuttuna a baciya ba malam. Duk wannan shebaran ya wayar da kanmu, ya kori wannan kuma da fahimtar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa anfusihim a'zamu darajatan, su ne mafiya matsayi inda Allah, a gurin Allah. Su waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi yaƙi a tafarkin ɗaukar kalmar Allah da dukiyarsu, irin su sai na Usman kenan ko irin su Abdurrahman bin irin su sai na Abubakar kenan, irin sai na Umar kenan. Wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun. Kuma waɗannan su ne masu rabo, waɗannan su ne masu rabo, su ne waɗanda suka rabauta. Allah ya sa mu cikin waɗanda suka rabauta. Wato bi imaratul masjidi, da raya masallaci, bil bina'i, da gina, wai kamatul ibada, da tsaya da ibada, fil masajidi, a cikin masallaci, da shara, da kawo shimfiɗa a cikin hidiman masallacin, da kunna fitilu. Wato abin da ake kira raya masallaci. Raya masallaci ya tattaro abubuwa da yawa in mutum zai hidima a masallacin. Na farko, inda ba masallacin, inda ake da buƙatar su, to kai ƙoƙari dukiyarka ka gina. Na as-salawatul khamsi ne ko kuma na sallar juma'a ne, kai ƙoƙari ka gina in kana da wannan dama, aiki ne na lada. Amma inda akwai bata kamata kuma zo a ta da bankariya a guri guda, ai masallaci ta duk raba kai mutane kawai ake. To ginawa yana daga ciki. Sannan tsayawa da ibada kuma, wanda ya je ai wani shi ya gina ya tafi, to lalle a samu masu kuma raya shi da as-salawatul khamsu, da sallar juma'a da makamancin wannan, da shara, da su fenti, su gyaran fanka, su wutar masallaci, duka wannan yana ciki. Wal furushi, su shimfiɗa, da kunna fitilu, duk wannan malam ya kawo a nan. Wato kunna fitilu, ba kunna fitilu ba ko? Ka san sunan fitila ya yi kusan daidai da fitina. To akwai waɗanda a masallaci ba fitila suke kunna ba, fitina suke kunnawa. Akwai waɗanda suke fakiya da masallaci don neman tuwo, don cutar abin da aka a masallaci. Duk wannan zamanin akwai su, sai dai a tuba a daina. Akwai waɗanda sun fake da masallaci, billahi azimi fitina suke kunnawa, ko a mukamin limanci, ko a mukamin na'ibanci, ko a mukamin kwamiti, su fake da masallaci suna cutar al'umma, ci da buguzun da yaudarar al'umma da bara, kuma bara in sun yi bara gurin suke zuwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon su kunna fitilu a masallaci, sai su kunna fitinu.
Irin yan kuɗaɗen da ake samu saboda gune shi za a lokaci sai ga kawai saboda son zuciyar mutane sai su ɗauko wanda kwata kwata ma barna da masallacin saboda yana da alfarma sai su dora shi. Ita cutar musulmai. Kuma an yi rigima ana tashi hankali ake Allah ya raba mu da fitina. Kuna cikin fitina? In banda haƙurin Allah ma ba buge ku zai ba kukan ku. In kuka shiga ba ku fita ba. To raya masallaci kenan. Dan Allah ka samu wani abu na duniya ba. Kar ka sa rigar limanci, ni ne limamin guri kaza. To daga nan kuma sai me? Wai wani ya shiga shagon wani ɗalibin ma'ana a ƙofar bai. Shi bai san ya gane mu guri kaza an ji kai liman ne. Daga nan kuma sai me? Bara ka zo kenan. Su bayin Allah na gaske in sun sai abu a gurin ɗan kasuwa ya yi musu ragi har ma suka karɓa da kyau, to ba su sake koma gurin ba. Amma wani saboda ba shi da kunya an kai masa ragi gobe dawowa zai ya karya ka. Ba kunya. Da kai masa ragi zai karya ka. Wani ma ya kace in ka je ka ce nawa ne. Eh, wai malami ne zai aike kasuwa. Wai ga dan in ka je ka ce nawa ne. Wai wannan fa wai roƙo wai a ce nasa ne, to zai ce gashi wani akai malam. Akai wallahi ba ma haka. Ni ba na haka. In kai mun ragi kai mun irin wannan na daina zuwa. In hadiya zaka ban ka san inda nake. In hadiya zaka ban ta Allah da Annabi ka san inda nake a gida. Amma in je gurin to kaiwa ni ba na wannan, na faɗa wannan wallahi sai na faɗi wannan. Ni ba na ci da buguzan da rigar addini. Ba na ci da rigar addini. Allah ga ta Allah ya raba mu, mu san hadarin gaba ba. Ba mu san gaba ba, ko ba haka ba? Ba mu san gaba ba. Ba mu san gaba ba, dan dan adam bai mutu ba a gama tarihinsa ba. Amma duk wasu abubuwa na yan dabaru da ci da addini, kai ƙoƙari kai malam, kai liman, kai na'ibi, kai shehi, kai muqaddam, kai watsi da ci da rigar addini. Allah zai raya ka. Yawwa, wannan ita ce magana ta gaskiya. Sako yana fitowa? Yawwa, raya masallaci, ka raya masallaci dan Allah. Liman kake, na'ibi kake, mai shara kake, shugaban yan kwamiti kake, kar ka mai da masallaci kamfani. Kar ka mai da masallaci na Allah na manzan Allah kamfani. In ka ci kuɗin masallaci ba za ka gama lafiya ba. Wasu sun ci da bala'in cututtuka suka mutu ba su warke ba. Suna da yawa mun gansu. Na rantse ma da girman Rabbul Izzati. Wasu sun ci amana masallaci kawai Allah sai lalabo kin za mutum cuta kuma na sadaka masallacin su ki zuwa. Ya zo na shi masallaci ana jiya bara ya ci kuɗin masallaci, malam ya ci kuɗin makamai na masallaci ko? Malam ya ci kuɗin makamai. Sai kuna hauka kuna ci da addini kawai an zira duniya ido. A fake da addini ya ci cutar al'umma ga suna abubuwa da yawa. Allah ya tsare mu. Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Shine abun a wannan tafsiri na Shehul Islami yake faɗa a wannan juz'i na 2 shafi na 400 ne ma da tara. Sai ce maganar hidimar masallaci ginawa ne, tsayar da ibada ne, sharewa ce, shimfiɗa ce, kunna fitila ce, ba kunna fitina ba. Kuna bara, in wani ya tashi bara ce zauna ba a bara a nan. Wato zauna ba a bara a nan. Amsar mu muke yi. Kace wani ya tashi bara ce zauna a nan ba a bara, nan ba gurin bara ba ne. Wato amsa nan sai mu, bara sai mu. In an kawo kayan azumi a kawo nan, wani sai tattara kayan ya wani wajen da su. Kariyar banza, karama kallahu. Wannan ba ya ganin wallahu. Haka yake fara garin wallahu. Dukkan shi nan ka je ka nemi sana'a kuma ka samu kana'a. Sana'a kana'a. Ko ba haka ba? Sana'a kana'a. Bayan kana da sana'a kuma ka samu kana'a. Domin wani ko yana da sana'a ba shi kuma da kana'a. Ran da ta haƙoƙin wasu ka zo handa mai yake yi. Kuma ya zo ya tsaya ga mutane, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah kamar yaya. Kai an baka an san ka cutar da kake wa wannan hudubar, sun san kai macuci ne. Ka tsaya a gabansa sun san ka cuce su, ka cuce su, ka cuce su. Kuma kawai sai ranar juma'a ka zo kana jama'a ji tsoron Allah, to kamar yaya. Su fa sun san ka. Sun san ka, sun san me kake cutar su. Malam, al'umma fa ba dabbobi ba ne, duk abin da kake suna ji, mutum ba dabba ba ne. Ka cuce shi yau, ka cuce shi gobe. Ba ka zo kana ce ji tsoron Allah kamar yaya. Yace Allah ya ji kamala Aminu Kano. Ya zo yana wata lacca yana cewa mu hana bori, mu hana kaza kaza shi, to amma fa kafin ka hana dan bori bori, me ka fara nema masa? Shi dan bori in ka hana shi bori, ka hana boka bokanci, me ka bashi tukuna? Da to ka ce mutum ya ji tsoron Allah, kai kuma baka ji ba, haƙƙinsa ya zo ta hannu ka hana shi, kuma ka ce ji tsoron Allah kamar yaya? Mu ci gaba. Karatu ne, suratul Tauba ce, ko mu gane ba? Yawa, suratul Tauba muke. Ka tuba in tuba.
Tunda ta tauba ce. Yace ina kai kake bin mu kai mai tafsiri a hannu.
يبشر.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to irin waɗannan masu raya masallaci dan Allah, a ginawa ne, a shimfiɗa ne, a hidima ne dan Allah, to irin waɗannan yubashiruhum rabbuhum, Allah yana faranta musu da yana musu bishara. Ku masu irin wannan albishirunku, zai ce rahama, ba gora ba ko? Albishirunku aljanna, albishirunku yardar Allah. Shi ba waje kololuwa albishira shi albishirunka ya ce goro, don baka ci fa. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin, Allah yana musu bishara da rahama minhu daga Allah, wa ridwanin da yardar Allah, wa jannatin da aljannatai da yawa, lahum fiha na'imun muqim, a cikin aljanna suna da ni'imomi, tabbatattun ni'imomi. Allah ya dawo da mu ciki. Khalidina, masu dawwama ne, an kaddara su ababen kaddara wa dawwama ne, fiha cikin aljanna, abadan har abada, wato titir. Inna Allah indahu ajrun azim, a gurin Allah akwai lada mai girma. Kai khadimin masallaci ka nemi lada a gurin Allah. Amma wannan bi hana masu kuɗin in sun ga mai shara a masallaci yana yi ba. Wani lokaci zai kaje masallatan mu tsintsiyar sharan ma babu, tsintsiyar sharar ta koke, ta koke, ta koke. To yana da kyau masu akwai ɗinnan da aka faɗa, idan za su yi wa limamai hidima tsakaninsu da Allah su yi musu, saboda taimakawa addini suke, saboda kamsu salawatu suka a salawatul kamsu suka riƙe suka juma'a, kuma an yi mutuwa a gurin su ake zuwa. To sai ya tunanin me ya samun su, me ya kamata a yi musu. Ya kamata a yi musu wannan personal nasu ne. Wannan ba mu hana wannan ba. Abinda muka faɗa a wancan, ka fake da rigar ka cuci mutane. To ku masu akwai, dan girman Allah ku dinga kula da ijtihadin malamai wanda suke zuwan muku da asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Mai kuɗi maimakon ka je kai wani abin da ba shi da wata fa'ida, sai kai musu, ka taimake su. Saboda kai an zo ka ci an ce kai irin wannan ba za ka iya yi ba. Sai a dubi ladanai su taso cikin asuba ko rigima ba ake. Yanzu lokacin da aka yi tashin bama bama na wasu lokuta, wai mutane duk sun gudu sun ɓoye, amma wai jira suke wai a salatu ta yi ladan shi da yake dan takibe ne ya fito ƙarfe 4. An ce wani ladan a lokacin da aka yi wannan bama baman na farko a nan Kano, ka san da magarba aka yi wata ranar Juma'a, wai wannan asuba din wai jira ake a jira da ya fito, wai ladan jiya ce kai ba za ka fito ba, ai sai ka fito kai maka fara. To irin wannan ko a jinjina musu ko Allah zai biya su, amma in an jinjina musu yana da kyau. Ladani za ka ga kai kana kwance a cikin baccinka, shi ƙarfe 3 nan, ƙarfe 3 da rabin nan, hudun nan sai ya fito. To Allah ya saka masa da alheri. To yana da kyau masu kuɗi irin waɗannan su dubi irin wannan, ba sai an tambaye su ba, in ma sun manta Aminu yana tuna musu. Irin wannan ladanin haka, maimakon ya zo yana roƙon kaza, kawai kai sallama da shi, zaka fitar da wata zakar miliyoyi, ka ce ladan ga wannan, yana duba ga 300,000, yaya dai da ka ji kiran sallah da ƙarfi, dan in ya je tun da sunan zakara da Hausa sai kamo sai zakaru na gaske. In ya farfesu sai ka ji murya ana ya labari ce ai an haye ne. Bai kamata haka masu sharas sai a kula da su, su waye aka ga sun tsaya da sharan nan dan Allah suna yi kullum, ba sai an faɗi lokacin da za a zo ba a ce ina mai shara musalta kaza kaza, a ɗauko wasu kayayyaki da abubuwa na abinci a bashi, ba ma sai ka biyo ta saman ba, na sama lamba ɗaya ka bashi nasa kai da shi. Mataimaki dibti liman ko shi ma ka bashi, ladan bashi, mai shara bashi. Wannan yana da kyau, amma su masu aikin su fake da shi ne don su ci abinci, wannan ba daidai ba ne. Eh, na fata an yi balansin ko? Yawa. To haka masu duk taimakawa addini a kula da alarammomi ko kuwa a dawo ƙasa a kula da malaman islamiyya. Eh, sa ga yake yi wannan haka ya kamata. To nan za mu tsaya yan uwa. Eh, me yake cewa nan gaba ne kai mai duba?
ونزل في من ترك الهجرة.
Eh, to wannan aya za ta sauka ne a cikin wanda suka ƙi yin hijira su bi manzan Allah saboda iyalansu, saboda ainihin kasuwanci su. To wannan ayoyi gobe za su yi magana akan tsantsar ƙaunar annabi. Ina mai cikiyar bai ga ayar ƙaunar annabi ba, ya saurare mu gobe. Tana nan aya ta 23 da aya ta 24 za ta yi ma magana akan ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli Bal amali su Yusufu. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Mai kallo na ko wanda zai saurare ni, in ka ji inda ne kuskure ina karɓar gyara, in kuma shawara za ka bani bani, ko ni in baka, ka taba ni akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.